Matsalar Najeriya dai, ni aya ɗaya mutum zai jawo min ko ya jawo min hadisin Annabi Muhammadu, na bincika na tabbatar ya inganta, wallahi sai in gaskata shi akan wannan ayar ko wannan hadisin. Amma duk maganar da ka zo ka gaya min, in dai a Najeriya ne, tun da dai kai ba mala'ika Jibrilu ba ne, ko ba ɗaya ne daga cikin mala'iku da Allah ya turo ba, annabawa kuma sun ƙare, na rantse da Allah ko ubana ne ya gaya min magana sai na je na yi bincike akan ta kafin ne magana akan ta. Wannan shine gaskiyar magana. In ku har ka wayi gari tana ɗibanka kana maganganu akan al'amuran mutane da al'amuran jagoranci da shugabanci, baka binciken me yake faruwa, to lalle ko wataran za ka jangalo wa kanka fitina. Saboda haka matsalolin suna buƙatar nazari jama'a. Kuma mu masu da'awa mu ya kamata mu karanta wa mutane wannan, domin muna da ayoyi aƙalla kusan guda uku wanda suke faɗakar da mu akan haka. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fil ardi fatabayyanu. Ya ku masu imani, in kun buga a doron ƙasa, kun tafi wata harka ko ta jihadi ko ta nema ko ma ta menene, Allah ya ce ku dinga bincike. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama ko assalama lasta mu'minan. Allah ya ce kar ku gamu da mutum ya jefo muku sallama ku ce ku kai ba mu'mini ba ne, ku bincika ku sani ma mu'mini ne na gaskiya ko ba mu'mini ne na gaskiya ba. Ya za mutum ya zo ya ma sallama ka ce kai ba musulmi ba ne? Allah ya ce ku yi bincike. Wannan aya ce umuman tana magana akan abin nan, khususan tana magana akan wata mas'ala, amma umuman tana magana akan mas'alar bincike akan mas'ala in ta taso. Alhuda huda ya tafi ran gadi, Annabi Suleiman bai sani ba. Da ya je ya dawo, Annabi Suleiman ya ce ina ka je? Ya ba shi labarin inda ya je. Daga cikin labarin ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Na je na samu wata mata tana mulkin waɗannan mutane, duk abin da kake baka tsammani na mulki an bata, kai tana da gado ma mai girma. Amma matsalar shine wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lillahi li shamsi min dunillahi. Na same ta da ita da mutanenta suna sujjada wa rana, ba Allah suke wa sujjada ba. Yana gama wannan magana, Annabi Sulaiman sai ya ce sananzur, za mu duba, a sadaqata am kunta minal kadhibina. Ƙarya ka zo mana da ita a cikin labarinka ko kuma da gaske kake yi? Wannan annabin Allah ne wanda yana da wahayi da zai yi aiki da shi wajen tabbatar da abu ko rahin tabbatar da shi. Wanda ya aika din ya san baiwar da Allah ya mar, yana cikin yan fada shi. Amma da ya zo masa labarin sai ya ce za mu duba, ka duba, za mu duba, shin wannan abin da ka zo mana da shi gaskiya ne ko ƙarya ne? A sadaqata am kunta minal kadhibina, shin ƙarya kake ko gaskiya ka zo da ita? Idan Annabi Sulaiman tare da wahayin da Allah yake masa, tare da kasancewarsa annabi manzo, tare da kasancewarsa mai shari'a a hannunsa, tare da kasancewarsa an masa baiwa ta mulkar duk duniya, mutanenta da tsuntsayenta da aljanunta, amma za a zo masa da labari ya ce sai na yi bincike kafin na ce wani abu. Dan Allah ina da ni da kai yan karan kaɗa miya, haka kawai mu zo mu dinga afkawa maganganu ba tare da mu bincika mun san me yake faruwa ba. Yana da kyau muna girma muna ƙara jin tsoron Allah. Ƙur'anin da muke karantawa ya dinga canja halayenmu in har da gaske muke karanta shi. Salloli da azumi da muke da duk wata mu'amala ta addini, a dinga ganin canji daga ɗabi'unmu da halayenmu. Wannan shi yake nuna cewa abin da muke karantawa muke karantarwa yana amfani hatta a jikinmu.